Nazari kan zaman wato kotu da kuma ƙarar da aka maka Dauda Adamu Kahutu Rarara kan zamba, kan wato zargin zamba ko kuma almundahana ko kuma cin bashi, wanda za a iya cewa aka yi ta guje-guje tsakanin kotu da shi mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara. Sai dai kuma za a iya cewa a ƙarshe bayan da kotun ta tabbatar da wa'adin ranar 13 ga wata, matuƙar Raran bai bayyana ba, kotu za ta yi amfani da ƙarfinta domin dai kama shi. Wannan za a iya cewa ya sa lauyoyin wato da mawaƙin Dauda Adamu Kahutu Rarara suka bayyana a gaban kotu tare da roƙon gafara ko kuma afuwar kotun cewa za su je su yi nazarin wancan ƙara. Duk da an bayyana Rara a matsayin mai yi wa shari'a guje-guje tare da shi da ma'aikatan kotu, wanda ya ƙi yadda su haɗu. Ko menene ya yi zafi haka? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo inda muke kawo sharhi dangane da al'amuran yau da kullum da wasu abubuwan mamaki da suke faruwa. A yau kuma sharhin namu zai bayani ne dangane da yadda fitaccen mawaƙin jam'iyyar APC Dauda Adamu Kahutu Rarara ya faɗa tarkon kotu, ko kuma a ce aka yi ƙararsa dangane da wasu kuɗaɗe maƙudai da ake tunanin ya cinye wa wani ɗan kasuwa. Kuɗin dai za su iya kaiwa naira miliyan 10,300,000 da ake tuhumar mawaƙi Rara, kuma kuɗi ne wanda ake kasuwancin waya. A dai duk wani wato gasa da Raran yake rarraba wayoyi da sauran abubuwa, yana karɓar su ne a hannun wani wato ɗan kasuwa wanda ke kasuwarsa a Beirut Road, kuma ya yi ƙarar Raran ne tun bayan da ya gaza samun kuɗin nasa a hannun Raran. A cewar dai ɗan kasuwan, ya bi duk hanyar da ya kamata a ce ya bi ta maslaha, amma kuɗin nasa dai ba su samu fitowa ba. Wannan shine dalilin maka Dauda Adamu Kahutu Raran a gaban kotu wadda ake cewa kuliya manta sabo. Sai dai kuma lokacin da ya shigar da waccan ƙara, an ta kai wa Raran sammaci, amma ya ƙi halartar zaman kotun. Wanda a ƙarshe kotun ta yi umarni da a manna masa sammacin a ƙofar gidansa. An yi kuma hakan, sai dai kuma an saka ranar 13 domin dai ƙara ɗagawa Raran kwana 2 domin ya samu ya halarci wannan zama. Sai dai kuma a ranar ƙarshe dai Raran ya tura lauyoyinsa domin dai su tabbatar da cewa za su saurari wannan ƙara kuma za su a ba su lokaci domin dai su yi raddi akan tuhume-tuhumen da ake yi wa mawaƙin. Wannan su ne abubuwan da suka faru a zaman farko da aka yi kenan, duk da dai har yanzu shi ma Raran bai halarci wancan zama ba. Ya zuwa yanzu dai kotun ta ƙara ɗaga shari'ar zuwa ranar 17 ga wannan wata da muke ciki domin dai a dawo a ci gaba da sauraron wannan ƙara ta mawaƙin jam'iyyar APC Rara, wanda ake tuhumarsa da yin almundahana ko kuma wato taurin bashi game da waɗancan kuɗaɗe. Kuma za ku iya tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayoyinku dangane da abin da ya janyo irin wannan takaddama a wannan lokaci da Raran ke fuskanta.